Jama'a, ga fa shugaban 'yan rainin hankali na faɗin Najeriya yana magana, wato ƙasurgumin ɗan bindiga riƙaƙƙe, wato Bello Turji kenan, wanda ya shahara gurin hallaka al'umma, garkuwa da su, da yi ma a bayin Allah waɗanda ba su zo ba su gani ba kisan gilla, inda yake jawabi a cikin wannan bidiyo yana raina ma al'ummar Najeriya hankali a matsayin shi na riƙaƙƙen ɓarawo da ya maida harkar garkuwa da mutane sata. Amma yake fakewa da cewa wai yana kare ƙabilarsa ne ta Fulani, wai har yana ba da labari tushe da asalin wannan rikici, cewa wai 'yan sa kai ne suka dage suna ta kashe musu 'yan uwa, har aka zo zamanin su Buharin Daji suka ɗauki makamai, har su ma lamarin ya zo gare su. Za dai ku ji bayanan da shi wannan ɗan bindiga yake na rainin hankali, wanda bayanansa kullum cin karo suke da juna. Idan ɗan bindiga ya ce maka yana kare ƙabilarsa ne, hasali su kuma in ka je ka samu ƙabilar nasu sai su ce a'a, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da waɗannan ɓarayi. Domin hatta su kansu da suke 'yan uwansu Fulani zuwa suke riga-riga suna sace musu shanu. Idan kuma baka shiga cikin ƙungiyarsu ba, ka shiga bala'i, ka shiga masifa. Idan kuma ka ce za ka dawo ƙauye ka zauna, 'yan sa kai su riƙe ka su kashe ka, su ce kai Bafulatanin daji ne, ɓarawo ne. Idan kuma ka dawo birni, nan ma ka ce za ka zauna, idan wani abu ya faru a ce ai kana ɗaya daga cikin informer, 'yan uwanka kake ba wa information. To sun sa 'yan Fulani sun rasa inda za su sa rayuwarsu, kuma duk sanadiyyar ayyukansu ne. Yanzu duk inda ka je a faɗin Najeriya ka ji ana ce ma ɗan Fulani ɗan ta'adda, to ba kowa ba ne ya ja mai illa irin su Bello Turji, wulaƙantattu, tozartattu, wanda kowa ma kashewa suke. Su kashe 'yan uwansu, su kashe mutanen gari, sannan idan aka zo ana irin wannan maganar sai su ce ai 'yan uwansu aka zalunta, suna kare 'yan uwansu ne. Ku ji zallar rainin hankali da son zuciya. Sun ce kuma sata kuke musu. Mu kun addabe mu, matafiya da suke wucewa ma ba su san me yake faruwa a garurukan ku ba da aka yi faɗan. Kai ɓarawo ka tare su, ka kama ka kai daji, amma da an yi magana ka ce kana ɗaukan fansa. To idan da a ce duk wani mutum da aka kashe ma ƙabilarsa wani mutum bisa zalunci zai ɗauki fansa irin yadda kuke ɗauka, ai da yanzu babu Najeriya. Yanzu Hausawa nawa kuka kashe waɗanda ba su zo ba su gani ba? Shikenan sai ƙabilar Hausawa su ce to mu ma an kashe mana 'yan uwa, bari kafa Hausawan Najeriya su sai bindigogi su shiga daji faɗa da ku. Idan kuka kashe Nufawa sun zo wucewa za su je tafiye-tafiyensu, sai su ce to daga yau faɗa ya kama tsakaninmu da Fulani dabbobi marasa tunani 'yan iska. Iskanci ne wannan, rainin hankali ne kawai, ɗan iska ne Bello Turji, ba wani abu ba. Amma dai gashi nan ku saurara daga bakin shi jawaban da yake.
الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الحمد لله، الحمد لله بكرة وأصيلا. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Da fatan ɗan uwa tambayar da za ka yi mani ina jin ka.
Yawwa, assalamu alaikum mai girma Bello Turji. Ina so in maka tambayoyi. Ta farko dai, kai ne shugaban 'yan ta'adda na arewa maso yamma.
Wata ƙasa da ake kira Najeriya.
Yawwa. Shin a matsayinka na shugaba, za ka iya bani ka tuntuna ka tuna me in musabbabin farkon wanga abun?
Wannan rikice-rikice da ake yi a jihar Zamfara.
Shiya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, abinda ka tambaye ni, abinda ni sani gwargwado zan baka amsa tai.
Alhamdulillah.
A wannan shekara ta 2024 da muke ciki, insha Allahu zan baka gwargwadon labarin abinda ni sani daga ciki abin da ya hito daga baya har zuwa yanzu.
Yawwa.
Farko dai muna zaune a wannan ƙasa tamu, mun ka tashi muna 'yan yara, muna zaune, muna zaune mun ka tashi mun isko iyayenmu da talakawa da iyayenmu da Hausawa da masu kuɗi da masu mulki da kowa ana zaune lafiya.
Alhamdulillah.
Muna gode ma Allah, duk abin da ka ga ya zo daga Allah ne. Aka samu wani lokaci aka zo da siyasa. Lokacin da gwamna Excellency, bani mancewa, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Lokacin yana sabon gwamna Zamfara, lokacin da aka raba ta da Sokoto, ina ƙaramin yaro lokacin.
Kana ɗan ƙarami.
To muna jin an ce ya wata shari'a, ya kaddamar da shari'ar musulunci, ya zo ya yanke hannun Bafulatani ɗaya, daga bakin nan kuma sai ya tsaye da shari'ar.
Ba a ƙara ba.
A ƙara ba. Saboda haka muke tunanin ko wannan masihun ne Allah ya sabkar da wannan jiha ta Zamfara.
Gaskiya ne.
Amma sai ga mai hankali zai karatun ya gane haka. Saboda a lokacin wannan gwamnati ita ta ce za ta yi shari'ar musulunci a Zamfara. Sai ta ɗarme ma 'yan uwanta gindi Hausawa. Akwai wani mutum, in zan iya tunawa, ana ce mai Ɗan Kurman Galadima. Lokacin da shi da wanga su Bala Mai Gora haka. An yi shi wajen Wanke shi kuma.
Can yammacin.
Lokacin akwai wasu mutane Ɗan Gulbi, su kuma suka tashi. Aka je aka yi ta kashe makiyaya, suka yi ta kashe makiyaya. Waɗannan 'yan banga suna samun huskokinsu wani abu ni bulu haka. Shi wannan Ɗan Kurma ana mai taken Ɗan Kurman Yarima. To shi ya assasa wannan sa kai ɗin, alhali mutane na zaune na kallon su, sai su je su kashe ke ɗan uwan wancan, sai su je cikin garinsu su yi zaunensu. Su je su kashe ke ɗan uwan wancan, su je su yi zaunensu. Alhali hukuma tana kallo, talakawa suna kallo.
Ba ɗauki mataki ba.
Ba ɗauki mataki ba. Suka yi ta kashe Fulani, suka yi ta kashe Fulani a wannan lokaci, sai da aka shekara 2 aka samu su wanga mariganyi tsoho Buharin Daji.
Eh, Buharin Daji.
Allah ji ƙarrai. Su suka fara ɗaukan makamai a Zamfara, suka ɗora zuwa ga 'yan bangan nan, suka kai masu hari a Kizara, a ina, a 'Yar Galadima, a ina suka kai masu hari na farko. To daga lokacin, maimakin gwamnati ta je kuma ta shiga tsakani, sai ta samu Fulani huɗan da addaji, sai ta yi ta kashe su. Aka yi ta cin dukiyoyinsu, ana kashewa, an kai niyya a ƙare su. Su kuma Hausawa, ‘yan uwansu su adda ilimi, ‘yan uwansu su a cikin birane. Shi kenan sai suka ɗauki makamai, ‘yan banga, bindigogin toka, sai aka cira wata ƙungiya, ita ana ce mata ‘yan sa kai.
'Yan sa kai.
Sai suka ci gaba da kashe Fulani, suka ci gaba da kashe Fulani, suka ci gaba da kashe Fulani. Su kuma Fulani a haka sai suka ɗauki makamai har yau wajiya. Sai suka ɗora kai ma gari hari bayan shekara ko bayan watanni haka ko bayan kwanaki haka. Kala suna bindiga biyu, har su kai uku, har suka kai biyar, har suka kai 10. Ba zan iya mantawa ba, lokacin da na fara aiki wannan bindiga a wannan dajin namu ba mu wuce bindiga 30. A haka muna kallo 'yan banga duka sai da suka ƙara Fulanin da a wannan ƙasa, kai wanda annan duka, da Bafulatani da Bahaushe duka, sai da aka kori rugagen da a wannan local government ɗin da muke ciki zaune, Zurmi da Shinkafi. A saboda haka mu ma muka je muka ɗauki makamai, saboda mu ba ɓarayi ba ne. Sun sani duk talakan da annan farko abin da cire abin su sun san ba mu ba ɓarayi ba ne. Amma sai suka yi kan uwa da wabi. To kai in ka jewa za kawa wanda duk ya ka gani kai ma.
Tunda Kai ma an ka saka kan mai uwa da wabi aka yi ma.
Abu na ƙarshe shine abin da kun ka saba, addu'o'i. Ku yi ta addu'a ga talakawa arewacin Najeriya, Allah shi muna mahita. Yanzu dai ka san ba sai an faɗa ma talaka arewacin Najeriya cewa ana cikin matsala ba, shi da kai ne ya san bala'i ya kai bala'i, kuma babu maganin wannan bala'i sai an yi addu'a, a yi aiki tare suka tahiya. A yi addu'a, a roƙi Allah, kuma a sai hitila kwai. Musanna ta ishara, ina nufin bindiga, wallahi ka sai bindiga. Yanzu duk mai hankali arewacin Najeriya ya san wallahi duk abin da aka faɗi ya san ƙarya ta. Gwamnatin tarayya ta wa mutane ƙarya, gwamnatin jiha ta zo ta wa mutane ƙarya. Abin da ya faru jihar Sokoto kwanan baya na motoci da an kaso, muna yaba, muna roƙon Allah ya sa a yi aiki da su. Abin da an kai, an yi abin da ya dace, amma kusan inda matsala take, za a ba da motocin a yi aiki ko ba za a ba su ba? Gwamnoni nawa sun kaso motoci an haka su an ka aje? Kun yi ta gani ko ba ku ta gani ba? Sannan wallahi wannan matsala dole mu tashi tsaye, mazanmu da matanmu da sarakunanmu da 'yan siyasanmu, a haɗu wuri guda. Ba maganar jam'iyya ta ba, tsakaninku da Allah, yanzu da jam'iyyar gwamnati da 'yan adawa duk sun kawo mutane. Yanzu duk wutar da muka buɗa ma jam'iyyar gwamnati, muna cewa Bola Tinubu bai yi abin da ya dace ba, gwamnoni ba su yi abin da to su 'yan adawa sun yi abin da ya dace. Shi yasa na ce muku dukkan wajata, illa dai kawai kadiba mai dama dama. Abin da ya samu ka son a kauda wani azzalumi, ko da wanda zai tahowa azzalumi na, yanzu kwatanta azzalumin da annan yana zalunci da azzalumin da aka sa ran ya taho, kamar kana kwatanta haƙiƙa na da zato.
Ina fata ka fahimta. Don haka azzalumin da a sama a kare shi. Wato saƙo na abin da yake cewa ku yi duk yadda za a yi a ga cewa Bola Tinubu bai kai 12 na rana ba zaɓe. Wannan shi yasa babu wani laɓe-laɓe, babu wani abu. A Bola Tinubu ya zama kawai suna ne sori. In dai mutanen arewa sun ka sake zaɓen Bola Tinubu, akwai buƙatar Murtala Asada ya sake dawowa ya yi magana cewa jiha kaza tana cikin matsala? A'a, sai a ce jiki magayi. Yanzu dai kai ka san mutumin gabacin Sakkwato ya ɗau ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a yi mai kabbarori guda huɗu. Mutumin Zamfara ya ɗauki ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a tuhumi hankali ne. Kuna fahimta? Ku yi tabbatun maganar masu rabon indomi da mallamai da za a ɗauko muku ga mallami da ko baki, mu ba mu ga bambanci ba, sai a ce lalle babu bambanci, amma cikin aljihunka. Saboda wallahi duk mai imani arewacin Najeriya ya san abin da ka gudana, ko babu komi akwai buƙata a ce an samu canjin gwamnati, kuma Allah zai taimake mu, insha Allah za a samu sauyin gwamnati. Amma abin da muka roƙo, Allah ya sa su gyara. Na faɗa muku, ɗan siyasa bai jin ko wani sako in ba faɗuwa zaɓe ba. In yanzu Allah ya baka dama ka haɗu da Ahmad Ali, ga ka gashi kun ka gaisa, daga ce mai ranka daɗe, a ji tsoron Allah a kula mutanen Sabon Birni, ya ce mai ranka daɗe, ko 12 ba haka yanar zaɓe, sai ka ji gaba da ya faɗi ras. Kuna fahimta? Amma to kana ce musu su ji Allah sun ka sani, labarin Allah suka ji, ba su ko san shi ba. Mahi yawan 'yan siyasa haka suke. To don haka abin da nika cewa, ya Allah muna roƙonka, duk mai son arewacin Najeriya ta samu zaman lahiya, Allah ka taimake shi ko ina yake. Ya Allah muna roƙonka, Allah, wannan gwamnati ta Bola Tinubu in za ta gyara ta yaƙi 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ka taimake su. Ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su yaƙi, ya Allah muna roƙonka, duk wanda bai da nufin a yaƙi 'yan ta'adda, ya Allah muna roƙonka, in kujera gare kare ta. Ya Allah ka nuna mana kafin zaɓe, Allah ka ɗauke shi mun huta. Mu wallahi babban buƙatar mu sai dai in ba a samu ba to ya faɗi zaɓe, amma ba mu ko son a yi zaɓen da shi.